Don mai karo ɗan isa, babu irin gida na zo ba ni kirin
Duka duka nan muka zo ƙarshen shirin namu mai farin jini mai suna Tsumagiyar Kan Hanya. Saboda haka sai gobe za ku je mu da kuma wani sabon.
Za ka iya rasa aikinka kuma ka rasa rayuwarka.
Ya kake so aikin nan?
Na bar Fauziya ta yi aikin jarida kawai a ƙarƙashin kamfanin saboda tarihi bai taɓa rubuta ku a sahun masu cuta ko yaudara ba.
Cutan macuci haramun ne a duniyar cuta.
Ko dai ka fita daga rayuwata, ni ma in fita daga rayuwarka.
Na ma fita.
Ko ka ci gaba da bibiyata, ni kuma in zama ajalinka.
Ɗan jarida wakili ne na al'umma masu ƙarfi da marasa ƙarfi.
Banda ilimin jarida, kana da buƙatar ilimin sanin siyasar rayuwa.
Ina cikin hatsari, zan iya rasa rayuwata.
A ke, ki nutsu.
Ɗan jarida.
Final!
Kai Madugu, haka zan ci gaba da farautar ka sai na baka matsala, sai na kai ka ƙasa, maci amana, kare.
Ai kare a iya gidansu kawai yake iya haushi, amma da zarar an je dawa sai dai ka ji gurnanin kuraye.
Masu yaudarar kai su ne waɗanda suke tunanin za su yaudari Mabo.
Me yasa mutane suke shiga abin da bai shafe su ba? Ko so kike ki tona min asiri?
Wallahi na maka alƙawari babu wanda zan gaya wa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
Suna sai da sassan jikin ɗan adam, sannan kuma suna dallancin ƙwayoyi da kayan maye da sunan pharmacy. Suna yaɗa cututtuka gabaki ɗaya a nahiyar Afirka.
Tuna abin da kake ƙoƙarin nan yana da matuƙar haɗari sosai.
Yaushe ne zaka ware wa iyalanka lokaci ko da kaɗan ne?
Ki bani dama kar in zama silar mutuwar wata.
Rayuwar wata? Wannan kuma fa.
Na fa lura yarinyar nan fa Sadiq.
Wallahi mama, ba na jin daɗi ne, shi yasa na ɗan shiga ɗaki na ɗan kishin gida.
Ai dan ba da uwarki kike zaune ba.
Ku kashe ta, ku saka alamomi da zai nuna gobara ce ta ƙona ta a gidanta.
Ɗan jarida. Ɗan jarida.
Don't trust anybody. Ka daina yarda da kowa.
Madugu!
Mamu.
Madugu!
Mamu.
Ɗan jarida. Ɗan jarida.
Ana cewa ina da taurin kai, amma ban taɓa yarda ba, musamman ma yadda na tsunduma a cikin soyayyar Fati.
Fati, Fatima, Fati, Fatima, Fati, Fatima, Fati. Yanzu na gane sai da ke duniya za na more rayuwa. Na ji so haɗuwar jini sarai, na amince akan hakan ƙwarai, ni da ke rayuwa idan goyi. Na yi burin zama da ke da'iman abadan a rayuwa. Fati, Fatima, autar mata.
Malam, wannan wani irin rashin mutunci ne. Ya za ka kama ka yi mutane fakin a nan wuri tun da kake bin mutane da rigima?
Sannan ku 'yan mata, ku yi haƙuri. Ban taɓa aikata abin da na aikata ba. Amma da gani za ku san cewa akwai wani abu mai mahimmanci da ya sa na aikata haka.
Malam, baka ji ne? Na fi ka rashin kunya, na fi ka ɗan akuyanci.
Ɗan sahun nan naku ya fiye kauri. Zan yi maganin shi fa.
Kai, Allah ji.
Sai da ke duniya za na more rayuwa. Na ji so haɗuwar jini sarai, na amince akan hakan ƙwarai. Ni da ke rayuwa idan dare. Na yi burin zama da ke da'iman abadan a rayuwa. Yanzu na gane sai da ke duniya za na more rayuwa. Na Yanzu na gane sai da ke duniya za na more rayuwa.
Gaskiya da ka tsaya a nan zan sauka. Ba na son ka kai ni ƙofar gida saboda babanmu faɗa zai yi sosai.
A'a, dan na ɗauko ki a babur sai ya zama wani abu?
Haba diya, mace kuma da hawa babur?
A'a, me to?
Zai iya cire ni daga karatu akan haka. Ni dai dan Allah kai haƙuri, na yafe maka.
Na lura dai haukana kawai nake, ba so na kike yi ba, ɓoye ni kike yi.
Haba diya, wallahi ba haka ba ne. Ni fa yarinya ce. Bai kamata tun ina secondary a gane na yi nisa a soyayya ba.
In dai haka ne, da gaske kina so na, to ya kamata ki hawan ƙarasa da ke gida.
Dan ina son ka kuma ba zan yi abin da zai raba ni da kai ba.
Wasu mutanen gidanku wasu iri ne, ba su san soyayya ba ne? Dan na ɗauke ki a babur sai ya zama laifi?
Ni dai dan Allah kai haƙuri.
Ok, na gane. Na gane laifin daga ke ne. Akwai kuma wani abu a ranki wanda ban sani ba. In dai baki da kin hau babur ɗin nan na ƙarasa da ke ba, ba za ki ƙara gani na ba.
Kamar ya?
Fati, Fatima, Fati, Fatima, Fati.
Fati, jiya ban yi barci ba.
Ni ma haka. Dan Allah kar ka sake yin haka, za mu cutu.
Gaskiya ba zan daina ba.
Me yasa?
Saboda za ki ƙara cewa kar na kai ki gidanku. Ni kuma ba zan daina ba gaskiya.
To ai sai ki saki ranki yanzu ko? Ki je gida, Fati.
Wannan wace irin tarbiyya ce? Yanzu irin tarbiyyar da muka miki kenan? Kamar ki kina yarinya karama a ce wai wani saurayi ya ɗauke ki kuna yawo a cikin gari akan babur? Hai, ba muharramin ki ba. Kai.
Wallahi ni ba dan yayanta ne ya zo ya sanar da ni ba, ba zan yadda ba. Amma saboda rashin kunya irin tasa har ƙofar gida ya zo ya dire ta.
Har ƙofar gida. Ba komai, zan yi wa tufkar hanci.
Baba, abu ɗaya ne, da zafi-zafi ake dukan ƙarfi. Tun wuri gara a yi ƙoƙarin raba su da ita.
Yadda waɗannan abubuwan suke faruwa, wannan dukan da aka ma yana da alaƙa da mummunar gaba ko ramuwa. Allah dai sa ba su ci ma ciwo a cikin jikinka ba.
Ciwo ɗaya suka jima a cikin zuciyata shine yadda suka shirya mutuwar Fati.
Ka ji da shi, to a lalle. Ku je daki da Allah in je in kwanta.
Allah ya yi ma. Ya kamata ka kwanta ka samu bacci.
Kai, share kawai. Baccin nan ba zai yiwu ba. A duke ni a gaban Fati?
To ai Allah zai baka nasara wata ran kai ma karama.
Kamar yadda ni nasara a baya ba.
A hakan?
Ƙwarai kuwa. Bari in ƙarasa maka labarin.
Ka sha magani tukun. Sai ka ƙara samun labarin. Ka tsaya daga inda ka daki wani yaro aka zo gidanku.
Bari na haɗe maka su baki ɗaya.
To sha dai maganin tukun. Bismillah. Ina jin ka.
Yawwa. To.
Me yi maka da zaka taɓa min ƙani?
Ka tambaye shi mana.
Ok, haka dama na yi tsammani daga gare ka. Baka da tarbiyya, to yau zaka san ka taɓo wadda ba a taɓawa. Yau zaka san ka taɓo mara kunyan da ya fi ka rashin kunya.
Kai dai baka da mutunci wallahi. Kai ɗin nan.
Gaskiya malam baka da adalci. Baka ga abin da suka yi min ba ne?
Wai ba kai ba ne wannan yaron da na gani ɗazu kuna nema ku na hana amma ka ƙi hannuwa.
Oh, ashe ma ka san asalin rigimar tun farko. Tsokana na suka yi na ɗauki mataki. Sa'an nan kuma suka biyo ni har gida. Ai kaga wannan raini ma kenan. Saboda haka ba ai mutumin da zai min wani abu in ƙyale shi ba.
Na ga alama domin ni kaina idan na ci gaba da bayani cewa za ka yi da ni.
Kai, Umaru. Ashe baka da hankali? Wannan sa'an ka ne? Aka kalla. Kaman ko ba ke nema magana kana tafiya. Tsaya nan. Akram kallah. Da Allah ya haƙuri. A yi haƙuri da Allah, na ji duk abubuwan da suke faruwa kuma insha Allah zan ɗau mataki.
Ba komai, dama na zo ne ina neman gidan wani Dr. Bello a nan layin. Shine ban sani ba ko kana da masaniyar ina ne gida?
Ai, Dr. Bello, duk layin nan duk unguwan nan ni kaɗai ne Dr. Bello. Lafiya dai?
Gaskiya abu ne ba daɗi. Gaya min akai akwai wani ɗansa Umaru yana zuwa yana ɗaukan 'yata a makaranta akan mashin. To shine na zo in yi gargaɗi saboda a kiyaye.
Ina wuni?
Wannan shi yake baka amsar tambayar da ni ne Dr. Bello. Wannan yaron da kake magana kuma shi ne.
To gaskiya abin da zai fito daga bakina ba mai daɗi ba ne. Duk wani rashin mutuncin ka na gani da idanuna. Saboda haka ka kiyaye. Ba na so a zo a ɓata tarbiyyar 'yata saboda na mata tarbiyya. Ka ji dai na gaya maka. Daga yau ba kai ba 'yata har abada.
Haba dan Allah, kar kai min haka ma.
Ashe baka da kunya?
Ba haka bane Daddy, dan Allah ka yi haƙuri, shi ma ɗin kuma zai gyara. Kuma Abba baka da laifi, musamman ma ta yanda ka rene mu da nuna so da ƙauna da ja a jiki. Daddy. Daddy.
Da aka yi Kabiru?
Ya dama Umar ne yake so a masa aure.
Aure, aure dai da na sani aure. That's serious. To, wa ya hana shi? Yayi mana.
Abba, ai dama kai muke jira. In ka shirya sai in fito da wacce nake so.
To, ai Malam Umaru, shiri ai ba wajen naki ba. Shiri a wajen ka yake. Ba ni zan shirya ba. Amma kaga kai Faruku, kada fa ka yi tunanin cewa ni ne zan je na yi maka aure. Ba hakkina ba ne na yi maka aure. Hakkina shine ci da sha da ilimi da ba ku tarbiyya daidai gwargwado. Yes, babu inda addini ya ce uba ya aurar da ɗansa. Idan ka ga haka, to kyautatawa ce, ganin damar uba ne kawai ya kyautata wa ɗansa. Idan kuwa yana son haka, to sai ka gaya masa ya kyautata halayyarsa, sai ya kyautata masa.
Haka ne. Daddy, da abin da ka faɗa gaskiya ne. To amma shi sai ke ganin kamar da akwai halin taimakawa a wajenka. Kuma Daddy, ina roƙonka don Allah ka taimaka a yi masa auren nan ko ya samu ya shiga.
Wato, Kabir, kana son ɗan wannan naka.
Barka da fitowa.
Yawa. Sanda. Yawa, ina so ka sa ido akan wannan shakiyin yaron da yake zuwa gurin Fati.
Insha Allah.
Sannan ka gaya wa Malam Anas cewa ba zan samu damar dawowa da wuri ba. To za ka ga sallah.
Allah ya dawo da kai lafiya.
Fati, waji miki ciwo? Magana nake miki, waji miki ciwo?
Tunda kaga ta yi shiru, watakila tsautsayi ne ya same ta, ba wanne ya ji mata ciwo.
Babu wani abu da zai samu Fati wanda ba zan samu labarin shi a fuskarta ba. Wannan dukanta ne aka yi, kuma na san waye duke ta.
Daman ka san gaibu dai?
Fati, waye duke ki? Waye ji miki ciwo? Yayan nan naki ne ko? Shine, shine, wallahi shine.
Assalamu alaikum.
Malam, so nake mu yi magana. Kar ka ƙara dukan Fati. Idan kana takamar kai yayanta ne, dukan mata ai babu kyau. Ta saba ma kowace irin doka.
Kai kai kai, dala dala. Kai waye kuma? Waye kai da zaka zo kana honin dina akan kanwata, uwa ɗaya uba ɗaya? Kai waye?
Ni ne masoyinta wanda na fi kowa santa. Kar ka ƙara dukanta. Idan ka ji mata ciwo a fuska, za ka cuci mijin za ta aura. Moreover, ƙungiyar kare haƙƙin mata za su ɗauki mummunan mataki a kanka.
To sauke hannunka. An dake ta. Kana ji na? An dake ta kuma dama an gaya mun baka da kunya. Wato layi ya zo kaina na rashin kunyar. To a hirɗinka da yi min fitsara. Zan ragargaje ka yanzu.
Layi ya zo kanka. Layi ya zo kanka. Kuma ku dinga yin bincike kan ku ɗauki mataki. Fati ba ta hau babur ɗina ba. Babur ɗin da kuke ganin idan na ɗauke ta jahannama za ta.
Ka dala zo ka tafi dala, surutun ka yi ba. Zo ka wuce, zo ka wuce dala. Ka zo ka ja mutane dala. Kar ka ƙara mun.
Ka daina taɓa ni saboda ba na so a ce na doki sarkina.
Kai ka isa ka zama sirkina? Ai har abadan abadina.
Shi ma ya ji jiki a baya, kamar yadda nake ji a yanzu.
Umar, wannan labarin naka ya burge ni ƙwarai da gaske kuma ya yi daɗi. Yanzu ni dai na yadda kai ba mahaukaci ba ne. Ƙalubalen shi ne sauran jama'a babu wanda zai yarda da kai sai ka zaunar da su ka biya musu labarin nan tiryan tiryan kamar yadda ka gaya min. To amma matsalar shi ne waɗannan mutanen da ka ban labari na can su ne a nan garin?
Yanzu kai ma baka yadda ba?
Ba haka ba ne. Na yadda da kai ƙwarai. Sai dai ya kamata ka zauna ka nutsu ka yi zurfin tunani. Duk wannan abubuwan da suke faruwa a kanka suna faruwa da kai ne saboda Fatima. Kuma idan har iyayenta za su canja gari saboda kai, don me za ka na matsawa kanka a kanta? Dole ne? Ka rabu da ita mana.
Ba zai yiwu ba. Raba ni da Fati tamkar raba ni da ruhina ne. Zan zama kamar mutumin da ya kamu da lalurar mutuwar rabin jiki. A cikin burkana akwai fatan Fati bata mutu ba, kuma gashi na tabbatar. Don haka ina da ƙwarin gwiwar mallakarta.
Malam Umar, wannan burin naka yana da ruɗani sosai. Musamman ma akwai mummunar gaba tsakaninka da wanda yanzu shi ne saurayinta.
Ai wannan shine yasa na ɗaura ɗamarar yin yaƙi da shi, da ma duk wani wanda yake son ya shiga tsakanina da Fati. Ka duba min ƙafata, matuƙar dai ban karye ba, ina ganin gobe zan ɗaura daga inda na tsaya.
Ya saltan por el túnel de los elegidos. Suben esa escalinata que les va a llevar Sin duda alguno de los dos a la gloria. Solo puede quedar uno. El Real Madrid, 12 Copas de Europa en 15 finales. El Liverpool, 5 Copas de Europa en 7 finales. Interpretan ahora también ese dúo que también causa sensación, el himno de la Liga de Campeones. Manchester City y también a la Roma. Arranca el fútbol. Juega la pelota para Carvajal.
Yau a gidan kallo na kalli wasan Liverpool da Crystal Palace wanda muka ci 5 tun kafin halftime. Wannan shine dalilin da ya sa na tafi gida kafin a tashi. Dare ya fara kuma babanmu yana rufe gidansa da wuri, musamman ganin ba ma jituwa da shi. Hakan zai sa a ƙi buɗe mun ƙofa.
Oh, dan Allah ka haƙuri, malam, da Allah ka taimake ni, da Allah ka haƙuri, da Allah malam ka taimake ni, da Allah malam ka taimake ni, ba abin da ne mai yaro.
Wato abin da ya kamata wannan hannun ka ringa sauke shi ko motsi da shi. Ka gane?
Allah ya sauke.
Ranka ya daɗe, insha Allah zai farfaɗo normal. Matsalar ma da aka samu shine banda 'yan raunuka da ya ji na waje, akwai buguwa kwakwalwarsa, wanda kuma wannan shine yasa sai ya yi jinya kala biyu.
Eh. Abin nashi da sauƙi. Dala ina so muku tambaya. Shin akwai wani abu da yake nema wanda bai samu ba, ko kuwa ta asara ko wani rashi haka da ya same shi?
To gaskiya dai Umar babu abin da ya nema ya rasa. Sai dai akwai wata yarinya da ya kwalla bare a kanta, wanda muna tunanin a kanta ne aka yi masa wannan abu.
Eh, wannan magana ta hauka ce. Ka san soyayya kuwa? Ka san da soyayya take? Ita soyayya tana shiga zuciya ne, in ta shiga zuciya sai ta shiga ƙwaƙwalwa, in ta shiga ƙwaƙwalwa ta kai sako ƙwaƙwalwa sai ta rikirkice. In ba ta samu ba kuma light out, shikenan. Ka fahimci ni? What? Excuse me, doctor. Please. Excuse me. Now. Excuse me.
Sun gini ba a shan sigari a gidana gaskiya.
Well, sorry, Doctor Bello, wannan principles ɗinka ne, wannan ƙa'ida ta ce ta aiki. No, sorry, please. Da Allah akwai wani abu guda ɗaya. Well, Dr. Bello, yanzu aiki ya dawo kanka. Ku yi ƙoƙari ku nemi wannan yarinyar da yake so, saboda idan aka samo ta, idan kuka samo ta shi ma zai samu. Ina fata an fahimta. A kiyaye a bi umarni na ku.
Wasu lokuta da dama Ubangiji yakan jarabci mutum da abubuwa muhimmai a rayuwarsa. Misali, za a iya jarabta ka da rashin lafiya ko rashin natsuwa ko dukiya. To amma sai Ubangijin ya ce kuma dukkan waɗanda suka kasance masu haƙuri ne, to suna tare da babban rabo a ranar lahira.
Wato daɗi, abin da ka faɗa gaskiya ne. Kuma shi Umar ai tasa ta zo da sauƙi. Kuma lokaci yana zuwa, waraka na zuwa. Wata ran sai labari.
Ƙwarai ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To ka san dama irin abubuwa kenan. So duk irin wannan jarabta da alaikum salam. Ah, akram kallah.
Dakta.
To, assalamu alaikum.
Na gajiya.
Irin wannan ba zata haka? Bismillah, bismillah. Bismillah.
Na wuni.
Akar makalla.
Sani kare.
To. Ya gida ya jama'a?
Alhamdulillah.
To, masha Allah.
Wallahi na samu labarin abin da ya faru da shi Umar.
Na'am, na'am.
Wannan shine dalilin da yasa na zo. Ya dace a ce na zo na jajanta. Mun je asibiti amma ba mu samu damar ganin shi ba. To shine ya ce ya kamata da in tattaki in biyo ku.